Yayin taron, an yi tattaunawa mai zurfi tare da bayar da shawarwari kan yadda za a inganta ilimi, musamman a matakin farko a jihar Jigawa. An gayyaci 'yan ƙungiyoyi da sauran masu ruwa da tsaki a harkar ci gaban ilimi. Ngoye Fese ita ce jagorar shirin tallafawa koyon ilimi ga kowa a Najeriya.
Yau dai mun gode Allah, mun ga yaran da aka kira su suka fita, kuma kun gani sun zo sun yi karatu. Mun gode saboda muna ba su littattafai, muna kuma koyar da malamai, kuma muna taimakawa gwamnati don su duba policies da ya kamata a sa, saboda akwai teachers da yawa da ba kamata suna system din ba.
Ba kamata suna koyarwa ba.
Suna koyarwa ba. So amma yanzu da muke wannan program din, ya sa dai su ma suna yar ƙoƙarin su, saboda mun horar da su a inda za su koya ma yara.
Shirin ƙawancen da ke tallafawa koyon ilimi ga kowa a Najeriya, wanda ofishin hukumar raya ƙasa da kuma ƙasashen renon Ingila FCDO ke tallafawa, ya horas da malamai 2,361. Hajiya Ummi Jibrin Abba na daga cikin malaman da aka horas.
Akwai horon da ake cewa wanda ta bayar na yadda za a kare yara, a ba su kariya a makarantunmu, musamman yanzu ka san a halin da ake ciki na yawan ana samun issues na rape haka, da dai duk wani rashin kyautatawa yara da corporal punishment da waye, da ma yadda za a kula da ita kanta makarantar. Akwai kuma abubuwan da zaka ga suna faruwa a environment na makaranta, su ma duk ta ba da training yadda za a yi, sannan ta ba da training akan yadda malamai za su inganta aikinsu wajen koyar da yara. Shin yaya malamai za su zama cewa suna kula da ɗalibansu masu buƙata ta musamman a aji? Saboda akwai wasu hikimomi a cikin koyarwa da dabarun da ita Plan ta koya wa malamai sabbi. Duk da yake daman dai malamanmu suna da wannan ilimin, amma ta ƙara musu wasu sabbin dabaru na yadda za su koyar da yara, kuma da yadda za su samu fahimta da yaran, ya zama suna da cordial relationship da waɗannan yaran a cikin ajujuwansu da makarantunsu.
An yi musayar misalai na hanyar koyo da koyarwa tare da bayar da shawarwari kan yadda za a yi wa ilimi gyara a Jigawa. Tasiu Shabaru shine shugaban ƙungiyar da ke rajin ci gaban ilimi a Jigawan.
Yana da kyau a samar da isassun wanda za su duba makarantu da samar musu da yanda za su duba makarantun. Domin ko da an yi, in ka lura, jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohin da ake sanya kuɗaɗe a ɓangaren ilimi. Amma harkar malamai, harkar kula da yanda malamai suke ayyukansu da horar da su, ba kawai gwamnati muka ba shawara ba, hatta da su irin wannan ƙungiyoyin da suke tallafawa, domin mun ba su shawarwari. Kuma alhamdulillah, kamar su kansu FCDO ɗin yau da suka zo suna ba da albishir na yanda za su tallafa wajen horar da malamai. Sun ma fara suru wannan project ɗin da ake cewa Plan, kuma yanzu za su ƙara ƙaimi wajen horar da wannan sabbin malaman da za a ɗauka.
Babbar matsalar da aka fi tattaunawa a kai ita ce ƙarancin malamai, musamman a matakin farko. Sai dai kwamishinan ilimi a matakin farko na jihar Jigawa, Dr. Lawan Yunusa Ɗanzomo, ya sanar da cewa gwamnati za ta ɗauki malamai har 6,000. Nan take kuma aka ƙaddamar da kwamitin da zai lura da ɗaukar malaman.